Ba'idun, sun nisanta daga ɗan adamtaka, nisa mai nisan gaske, wato sun fita daga siffar ɗan adam. A ɗan adam a fitar da shi ba za ka same shi da irin wannan mizah ɗin ba, wasa ɗin ba. A ce wasa ya shigo da har da shigo da mahaifa da maharim da irin wa'annan mutane ɗin masu daraja ana ambatan su. Mutum ya ambaci sunan yayarsa ko sunan kanwarsa ko sunan matarsa ko wani abu a sunan makamantan ire-iren, yana da cikin kalamai ba zai wani abu na Larabawa. Duk yadda kuke da Balarabe, in dai kai ba dan uwan shi ba ne ko dan aboki ko wani abu, zai wahala ya gaya ma sunan kanwarsa. Sunanta ma baya iya faɗa, ba zai faɗa ba. In ka tambaye shi kannan ka, zai ce yana da kanne misali uku maza, biyu mata, akwai Abdullahi, akwai Ali, akwai Muhammad, amma matan ba zai faɗi sunansu ba saboda gir kishi irin na sunansu ma ba sa iya faɗa. Idan za ka je gidansu sau 30, sau 40, ba ka saka gansu, sai ka ɗauka ba mata a gida. Ba a zancen irin su mahaifiya, dama wannan ba red line, ba muhallin wasa ba ne ba. Duk abin da za ku yi to ba a zancen a shigo da mahaifa. Amma mu ya muke al'adar mu, wannan bai zama wato wani abu, mu ɗauke shi wani abu mai muni ba. Ala kulli hal, waɗannan siffofin da muka karanta a ɗan wannan lokaci ɗin takaitacce, darussa ne da ya kamata ko siffofi ne da ya kamata a ce kowane ɗan uwa ko ƴar uwa ta yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ya siffanci da su gwargwadon iyawarsa. Siffantuwa da su zai taimaka mishi a rayuwar shi a karan kansa na mutum, zai taimaka mishi kuma wurin isar da saƙon ahlul baitin da ake so a isar zuwa ga mutane. Wala takunu shainan alaina, ku zamanto masu kwalliya gare mu, kada ku zamanto abun kyama. Ka aikata abu a ce kai tir, dan Shi'a ne yake kaza. Mun karanta dukan macin a kayan imamiya, in aka samu a unguwa guda ko cikin mutane ɗaruruwa wani mutum ɗaya wanda yake ya fi mabiyin Ahlul Baiti kyawawan ɗabi'u, Imam ya ce baya cikin yan Shi'ar mu. So dukkan mu muka auna kanmu, sai kowa zai iya kan shi adalci, ya ga kyawawan ɗabi'u ɗin da muka faɗa, ya afuwarsa take, ya tausasawarsa take, ya adawarsa ko zage-zagensa ko irin kalamansa na alfashi a cikin al'umma ya suke. Duk mutum zai iya kan shi hukunci, ya kyawawan ɗabi'unsa suke. Mutum shine zai wa kansa hukunci na gyarawa kuma ya gyarawa. Innal insana ala nafsihi basira, kowa ya san kanshi. Amma dai a kaɗin da muke kai, khatti ne mai tsafta, khatti ne wanda yake ba datti a cikin shi. Kada mutum ya yaudari kansa, wani mai mahimmanci da malamai suke faɗa. Kada mutum ya yaudari kansa. Ahlul Bait ba su koran kowa, amma kai zaka kori kanka. Kada mutum ya yaudari kansa cewa zai ba Ahlul Bait da datti, saboda su tsarkaka ne. Duk wani abu na datti Allah ya tsarkake su daga gashi, dattin nan madi ko ma'anawi, ba a isa zuwa gare su da kowane irin nau'i na datti, kowane irin nau'i na datti. So kada kai tunanin kana da irin waɗannan siffofin kuma kana cewa kai mabiyin Ahlul Bait ne. Na'am, da'awa da baki wannan ba ta wadatar. Za ka yi ta faɗa ka shekara 50, 60, amma bil haƙiƙa kai mabiyin ne kuma mabiyin ne ba, ayyukanka za su nuna, zuciyarka wacce ita Ubangiji ke kallo. So mutum ya yi ƙoƙari ya gyara zuciyar shi, ya tsaftace ta, ya tsarkake ta, matuƙar yana so ya risku da Ahlul Bait. In ba haka ba, mutum zai sha mamaki, wa iyazu billah, a je ranar alkiyama ya ga ana tafiya wajen Ahlul Bait, shi an yi wani wajen da shi, bayan ya shekara yana da'awa, saboda su ba da'awa suke kallo ba. Kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum, ku zamanto masu kira gare mu ba da harshe ba, mu buƙatar sai kun faɗa. Ku yi aiki, aikin da an gani mutum da kanshi zai ce kai, wannan aikin wai wane wace mazhaba yake ne, dan menene shi? Aikinka ne kurin, gaskiyarka a mu'amala, kyautatawarka a maƙwabtaka, ire-iren su wayannan ma'amalolin, kyawawan ɗabi'u zamanto su ne mutane za su kalla har su shigo su fahimci Ahlul Bait. Baka buƙatar ka zo mumbari kana Ahlul Bait sun fi kowa, ga ayoyi, ga hadisai, ga kaza kaza. Wancan janibin ya fi muhimmanci idan mutum ya siffanta da shi.
Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya taimaka mana wurin siffantuwa da su domin mu kasance tare da Ahlul Baiti alaihi salam duniya da lahira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.